أقول ربما شهرا يعني ويعني الأيام، لكن بمشوراتكم التي أعطيتمونها، والله ليس لنا أي شيء الذي نقول إلا أن نقول الحمد لله وزادكم الله خيرات. كل يوم نجد يعني الطلاب يأتون للتسجيل، وهذا لا لشيء إلا لأجل إضافة المدرسة إليكم، لأننا أضفنا هذه المدرسة ونقول هذه المدرسة تجري تحت رعايتكم. لذلك كل من سمع أن هذه المدرسة تجري تحت رعايتكم، والله الناس يفرحون ويؤدون الكلمات الشكر لديكم. لذلك عندما قدمنا الاحتفال بافتتاح المدرسة نوينا أن تكونوا حاضرين، لكن لأجل عند ذلك اليوم أن الأمر لم يقع، لكن فجعلتم لنا اليوم المخصوص التي قلتم إن شاء الله سوف تزورنا. كما رأينا اليوم ها هو حاضر وموجود، وهو غني عن التعريف. يعني كثير منا نسمع، والبعض يسمعون يقال الشيخ أحمد مقري سعيد، أما لم يعرفونه يعني بحقيقة إلا أنهم يسمعون الاسم فقط، لكن ها هو حاضر اليوم يعني موجود. وبدون الإطالة كما قلنا إن شاء الله، وسوف نعطي الميكروفون لديه لنسمع كلمات عديدة، التي هذه الكلمات إن شاء الله هي التي نجري عليها في إجراء هذه المدرسة. والله نقول جزاكم الله خيرات، ونتمنى أن يطول الله حياتكم ويزادكم الله شفاء.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu iko muka ziyarce ku a wannan rana ta Asabar. Abin da zan gaya muku ko gyara a game da wannan tafiya. A lokacin da aka ce, in aka ce sarki zai zo ya ziyarce ku, ko hakimi zai zo ya ziyarce ku, ko wani kwamishina daga education, to shine za a yi irin wannan fitowar a taru ya yi maku jawabi. Amma in aka ce wani malami ne zai zo ya ziyarce ku, ya ga yaya ake gudanar da makaranta, to abin da ake so a sami kowane ɗalibi a ajinsu. Kun gane?
Na'am.
Saboda haka na ci gyaran ku. Idan aka ce nan gaba idan zan sake zuwa, kuma Allah ya sa, zan so ne in ziyarce ku a azuzuwanku. Wani darasi kuke yi? Wane ne malamin? Koyar in gani. Me ɗalibai suka gane? In tashi wasu daga cikinsu in ce to, masu tambayoyi game da darasin da ake yi. A matsayina na mai koyarwa, na inspector na education, to abin da ake yi kenan. Wannan fitowar da aka yi, a wajen malamai ko a wajen shugabannin makaranta ba da hanci ne. Ban kuma karɓa ba. Da ba don lokaci ya ƙure ba, da zan ce ne ku koma aji.
Sannan malamai, in ga yaya suke karantar da ku. Ba don komi ba, don wannan makaranta tana ƙarƙashinmu ne har kafin lokacin da za ta tsaya da dugaduginta. Kamar yadda kuke zaune yanzu a guri na aro, wadda muke fatan in Allah ya so ba da daɗewa ba ku mallaki guri na kanku.
Amin, amin.
Amin ya Shehu.
Muna fata tun da za ta zama, muna fata nan gaba ya zamana wato ba kun jingina da wata makaranta ba ce, kai tsaye kuna ƙarƙashin Inbayas ne. Wannan shine fatanmu kafin a gama junior ko kafin a gama senior. Yanzu kuwa wani aji ne daga cikin azuzuwan makaranta na halarta. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina gaya muku cewa in Allah ya so, in Allah ya so, sai wannan makarantar ta zama kamar kowace kwaleji
Insha Allah.
a Zaria da kewaye, ko in ce a jihar Kaduna, ko in ce a Najeriya gabaki. Fatana da waɗannan malamai, Allah shi musu albarka, su ba da himma, domin babu wani aikin alkhairi a rayuwar mutum da ya wuce in ya sani ya sanar da wani. Ba zan karanto maku matsayin malamai a littafin Allah mai alfarma da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda kuka sani ne, ina fata da yawa cikinku sun yi haddan Alƙur'ani, suna karanta ayan nan da take cewa: "Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi." Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ce Allah ya shaida, sai ya ce mala'iku. To darajar da aka ba malamai a nan shine sai aka sa su aji ɗaya da sahabbai da tabi'ai da annabawa da manzanni, sai aka kira su ulul ilmi. To malamai ɗin nan matsayinsu matsayi ne na har abada. To muna fata su riƙe wannan matsayi, kuma shi ne kawai sana'an da muka sani ana bukatan ka lokacin da kake koyo, ana bukatan ka lokacin da ka iya, ana bukatan ka lokacin da ka bar shi ka gajiya, ba a daina bukatan ka ba. Yanzu ina tabbatar muku da cewa na bar principal shekaru 12 a Jama'atu, amma ba na ji a yau a Zaria da wani principal wanda muka koyar tare, muka yi zamani tare, ko suke gabana na boko, wanda za a iya gayyato shi a irin wannan taro. Babu. Don me? Ba addini suka karantar ba, sun karantar, sun yi expire. Amma ku da ku ɗauki wannan aiki na karantarwa, to aikinku na har abada ne, minal mahadi ilal lahadi. Ba ran da za ku daina. Da za a haƙura da karantarwa, da an haƙura mana. Alhamdulillahi, mun gode Allah. Mu muka san Wani irin hali muke ciki, yaya muke ji? Yanzu da na zo nan a darduma ne na fara ganin kun rubuta Kulliyatu Dirasatil Arabiyya wal Islamiyya li Sheikh Ismaila Abbas Dakaci. Kawai ga nan daga kuma shi ne. To Allah shi gafarta mushi. Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Ɗaya daga cikin abin da za mu alfahari da shi shine yanda wannan bawan Allah ya hidimta ma ilimi, ya hidimta ma al'umma. Yau gashi har yanzu sunan shi bai gushe ba, ana tunawa da shi, ana masa du'a'i. A yanzu daga inda muka fito, mun fito janaza ne na wani mujtahidin waɗanda suka ba da gudunmuwansu wajen karantarwa. Allah shi gafarta masa. Kuma an jima da ƙarfe 3 haka nan za mu je Tudun Wada mu yi janazan Sheikh Malam Umar Mu'azu da irin su Malam Umar Mu'azu, da irin su Malam Ismaila Abbas, da irin su Malam Mai Nasara, da su Malam Tijjani Khalifa, da su Malam Lawal Ƙaura. Duka haka muka taso wajen hidiman addinin Musulunci. Allah shi gafarta musu, ya musu kyakkyawan sakamako. Saboda haka waɗannan ‘ya'yaye namu waɗanda suka rungumi wannan aiki, to muna roƙon Ubangiji Allah kar shi gajiyar da ku, Allah kuma shi maku jagora. Domin wannan aiki da kuka sa shi a gaba, duk matsalan da ake fuskanta na cewa Najeriya kaza, Najeriya kaza, Najeriya kaza, ana kuka na al'amura da suka taɓarɓare, duka mun sami kanmu ne a cikin wannan hali saboda rashin irin wannan aikin da masu yin shi suka yi ƙaranci. To mun gode ma waɗanda suka tsaya suka rungume shi don ba ku tarbiyya. Muna fata inda muke nufin kaiwa, inda muke nufin mu ga kun kai, to Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya cika gurinmu. Irin su Malam Abdulkarim, waɗanda Allah ya haɗa mu da su a makaranta, ganin ƙwazonsu da jajircewansu, tun kafin ya gama muka ce yi ƙoƙari ya yi fasfot. In Allah ya so, za mu yi duk ƙoƙarin da za mu yi mu ga ya fita waje zuwa Masar ko Sudan ko ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa. Allah da ikon shi, Allah ya nufa a nan zai karatunsa. To Allah ya sa mu karatun albarka. To amma ku muna guri, muna guri kamar ni yanda ban fita waje na yi karatu ba, duka karatun ATC Katsina, ABU, Bayero University, duk a cikin gida muka yi. To amma Allah ya ba mu iko, ɗalibanmu sun kai inda ba mu kai ba. Allah shi masu albarka. Kuma wannan fata muke maku, Allah ya kai ku inda ba mu kai ba. Muna so ku yi da gaske, kamar yadda na ce in na sake dawowa a aji zan dawo in same ku, in ji me ake koya muku. Za mu tafi tare ko ba za mu tafi ba? Malaman naku suna bukatan, to shi jagora, Allah kuma shi ya albarka. Mun gode, Allah shi ƙara sutura.
To, mun gode ƙwarai, Maulana.
Wannan jawabai da ba za a manta da su ba a tarihin makarantar nan. Da an ce ba za a ɗauka ba, to hakika duk wanda ya ɗauka muna so ya mana saving ɗin wannan bidiyo ɗin ƙwarai, dan mai tsada ne. Ko ni yanzu an ce sai na siya, to zan siya ɗin wallahi, tunda ban ɗauka ba. Amma hakika gashi a zaune, ni dai wallahi ban san Allah ba sai a wajen shi. Wallahi na ɗan karanta menene ƙawa'idi, wane ne wane ne, amma hakika sanin Allah in ga kamar an buɗe min gini, wani abu ya rufe, Allah ya sani. Wallahi ko wajen wani karatu ake, nakan buga misali, ko jiya muna karatun Muwaɗɗa a masallaci, wani dalili ya faɗo. To amma da na fara wasu jawabai irin abin da ya koyar mana, sai na ga na zuƙi hankalin mutane fiye da, sai na gane ma a nan su ma suke sanin Allah. So da duk gaba ɗaya an jefa su tunanin su kawai Allah akan kujera yake a zaune kawai shi kenan ba. Amma wallahi tallahi ba abin da za mu ce Maulana sai Allah ya saka da alheri. An sanar da mu abubuwa da yawa wanda muna amfana kuma ana amfana da su. Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara taraki. Mu ba mu taɓa ganin malami irin, wallahi zubi dai irin nashi ba. Dan shekaran jiya wancan muna ɗakin sa, ga ɗan uwa mai albarka Sir Malam Aliyu, amma abubuwan da ake yi zaka ga ya sha bamban da wanda ake a gidan wasu malamai. Ba raini, amma za a baka huriya, a baka yanci, kai kuma ka san ga babban hadimi dan uwa mai albarka Malam Umar ya tashi a nan, da ya miƙe tsaye wani abu mun to muna ta tattauna, ya ce kai gidan nan fa Allah asar ta yi, ba wani mai cewa ta ce a nan in ba ni ba, da haka ba za a takura wa malam ba. A duk sai muka tafi mana dariya akan abin. To mun gode ƙwarai Maulana, Allah ya saka da alheri. Jama'a, wannan ziyara ce da za a rubuta ta da ruwan zinare a ajiye ta ƙwarai, saboda mun ce an ba mu lokaci cikakke, ba irin ɗanɗani haukaci ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tariki, Allah kuma ya sa yadda ya ce lokaci na gaba za a same mu a aji ɗin, za a same mu. Maulana, muna da azuzuwa guda huɗu ko biyar. Akwai remedial class wanda kwarin su bai kai mu sa su aji ɗaya ba, kuma suna ta ƙoƙari ƙwarai. Akwai kuma JS1, akwai kuma JS2, akwai kuma SS1 wanda suka zo ko daga wasu makarantu ko kuma irin gwajin da muke musu muka ga lallai ya dace su zauna a SS1 ɗin, muka aji dai huɗu yanzu muke da su. Da kuma mun yi jaraba ta wucin gadi wanda in Allah ya yarda, kamar yadda ya faɗa cewa tana ƙarƙashin kulawar jagoranci shi. Mun makala sunan a Sheikh Ismail Abbas Dakaci saboda asalin tafiyar a nan Sabon Gari, lallai shi ya fara kawo wannan tafiya a nan. Amma idan an duba a aman gaba ɗaya jihar Kaduna da ma ko ce da Zaria gaba ɗaya, gaskiya akwai malamai, amma wallahi tallahi waɗannan rujal ɗin su suka raya luggar Larabci, wanda duk wanda ya je taron ABU na Malam Aliyu ya ji haushi ƙwarai, don mun taso taron kenan sai gashi ya ciza yatsa, na ce yanzu aka tashi. Amma duk wanda ya tashi taron, har yanzu ina da videos ɗin a cikin wayata, ya ga abin da ya faru, cewar mutumin da ya kyankyashe daktoci, dakta, dakta, dakta kusan sama da kusan 300 ko 200 da wanda daktoci fa na ilimi, banda professor, professor, wanda dai gaskiya ni ban taɓa jin tarihi irin wannan ba a rayuwa. Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun gode ƙwarai. Ina ganin
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kara lafiya. Ba za mu ɗauki lokaci mai tsawo ba don gwalagwalan da aka saukar mana a wannan wuri, ba za mu so maganganu ya yawa ba, kar mu manta da nasu. To da haka ga malam dan uwa Malam Muhammad da muke tare su ma. Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah samiul alim min shaitanir rajim. Ni na kuna ba shehun ku shehun. Ni kuma zan ce muku babana ne. Saboda akwai abu guda biyu da yi wanda har mutu ba zan manta da shi ba. Akwai wani babban taro da aka haɗa fada mai girma Sarkin Zazzau. Shi bai sani ba, ni amma na san shi, amma ban san shi sosai ba, ba wata alaƙa da ta haɗa ni da shi. Sai muka zo, 'yan agajin da aka tsara abin da za a yi a wurin daban suke. Ni kuma na je daga nan kusan ni kaɗai da ɗan fitiya. Sai suka ce ba zan tsaya a wannan gurin ba saboda ba na cikin tsarin da aka yi. Suka ce su bacin na juya zan tafi, ban san magana da suka ba, sai sa aka kira ni. An na ce ba zan zo ba, na ce wa ake kira na, aka ce shehi ne, sai na zo na durƙusa. Sai ya ce ba ma a nan ƙasa zan yi aiki ba, a sama zan yi aiki. Wannan abu shi ya sa Fitiyani ta bani zonal director a wannan lokacin saboda abin da ne kuma saboda abin da ya yi.
Alhamdulillah.
Lokacin da Ka Gagari Gagararru ya fito ina magana. Ba san ko kun san Ka Gagari Gagararru ba. Na tabbata ba don cewar ya fi su ilimi ba, Ba ta da za a bashi limancin Abuja. Wallahi, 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 ba da za su yi ba, ba ta da za a bashi limanci, amma ba da za su yi. Saboda haka sai ina jin maganar shi, ya ce, "Ah, wannan shi ne ke magana nan koko?" Don maganar su ɗaya, muryar su ɗaya. Kai, sai na kasa haƙuri, sai na je na same shi. Sai shi, ina jin maganar wani, wane kaza, wane kaza. Sai ya ce, "Dan uwanka ne." Wannan magana ta tsaya mu a zuciya guda biyu. Kuma kowane lokaci gani, kowane lokaci, komai taron jama'a, wallahi za ga ya rubu ko a nan ya nuna muku.
Gaskiya ne.
A mutuwar rasuwar Sheikh Sama'il Abbas da kace haka yi. Saboda haka ni uba ne a wuri har har abada. Kuma Allah ya saka mishi da alheri. Hadi shehi na cewa akwai ɗalibansa da suka wuce shi a wurin shi, amma ni guri na ba wanda yake ci aka shi.
Eh, ƙwarai da ƙara lafiya.
Idan mutum ina cewa ina da ilimi, to guda nawa kuma ya ilmantar, ko guda nawa yake da su masu ilimin? Abu ne guda biyu: guda nawa ya ilmantar, guda nawa yake da su masu ilimi. Ina ganin cewa a Najeriya a yanzu ba wanda ya ilmantar da ɗansa kamar shi ya ilmantar da wani, babu shi. Ko da shi a faɗa, ko da ka Izala, ko da ka ɗariƙa, ko da ka shi'a, ko da ka menene ba. Saboda haka har yanzu shi yi rayuwa, kuma Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Na gode shi.
To, bari baka gyara.
A'a, to lallai kyau. Kai gashi, kai gashi, kai gashi, kai.
Gyaran da zan yi maka, ga alama kana nufin yadda na karantar da Ibrahim limamin Abuja. To, abinda zan ce maka a nan, shi kaɗai ka gani, amma irinsa wallahi ban san iyaka ba. Suna nan kuma duk yayaye na ne, sai wanda aka nuna.
To, alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan idan bayan Allah suka kalla, za ku ga abubuwan da ke gudana nan, sai ka ga kamar irin hoto ne.